Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan kari.
Tsananin azabar da sojoji ke ganawa 'yan Boko Haram ya sa wasu daga cikin sun gudu sun bar iyalansu guda 72 a Borno. Ku biyo mu sannu a hankali zuwa cikin shirin namu domin jin cikakken wannan labari da muke ɗauke muku da shi. Kafin nan, kar ku manta ku taɓa alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa tsananin azabar da sojojin Nijeriya ke ganawa 'yan Boko Haram ya sa wasu mayaƙan Boko Haram suka gudu su bar iyalansu guda 72 a garin Borno. Rundunar sojin ƙasa ta Nijeriya ta ce wasu mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da takwararta ta ISWAP sun tsere sun bar iyalansu har kimanin 72 a garin Ngala da ke jihar Borno ranar 10 ga watan Mayu. Da yake jawabi ranar Alhamis ga manema labarai a Abuja, Daraktan yaɗa labarai na hedkwatar rundunar tsaro na Nijeriya, Manjo Janar John Enenche, ya ce iyalan sun haɗa da mata 33 da kuma ƙananan yara 39, kuma dukkansu yanzu suna ƙarƙashin kulawar dakarun Nijeriya. Ya ce a ƙarƙashin shirinsu na gyara hali da ake wa laƙabi da Operation Safe Corridor, rundunar sojan ta sami nasarar gyara halin tsofaffin 'yan ta'adda aƙalla 280 waɗanda tuni suka koma suka ci gaba da rayuwa a cikin al'umma. Ya ce daga cikin wannan adadi, 25 an mayar da su ne jamhuriyar Nijar, yayin da ake sa ran yaye aƙalla wasu mutum 603 nan da watan Yuni. Enenche ya kuma ce rundunar Operation Lafiya Dole mai yaƙi da Boko Haram ta yi nasarar hallaka wasu 'yan ƙunar baƙin wake su uku da ke shirin tarwatsa sansanin dakaru a ƙaramar hukumar Gwoza. Ya ƙara da cewa dakarun bataliya ta 144 da runduna ta 82 da rundunar tsaro ta musamman ta 26 da kuma bataliya ta 271 sun sami nasarar kashe 'yan ta'addan Boko Haram 18 a mako guda da ya gabata. Ya ce sojojin sun yi nasarorin ne a wasu hare-hare da suka kai yankunan Gamboru, Ngala, Firgi Mubi, hanyar garin Kamale da ke ƙaramar hukumar Michika a jihar Adamawa da kuma garin Ngoshe da ke kan iyakar Nijeriya da jamhuriyar Kamaru. Manjo Janar Enenche ya kuma ce sojoji sun ceto aƙalla mutum 72 daga hannun 'yan Boko Haram. Haka zalika, rundunar a wasu munanan hare-hare ta sami nasarar kashe 'yan Boko Haram tara a wani harin kwanton ɓauna a garuruwan Mainok zuwa Jakana a jihar Borno, inda suka sami nasarar ƙwato wasu motocin igwa masu ɗauke da na'urar harbo jirage. Duk da dai a yayin da waɗannan hare-haren, Enenche ya ce sojojin sun kashe 'yan Boko Haram guda 61. Enenche ya kuma ce rundunar sojin ƙasa da ke da sansani a Malam Fatori ta kai hari tare da kashe 'yan ta'adda a garin Tumbun Fulani da ke ƙaramar hukumar Abadam, duk dai a jihar Borno. Ya kuma ce rundunar ta sami nasarar ƙwato bindigogi ƙirar AK-47 guda biyu da kuma harsasai da dama.
To masu saurare, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu. Domin tabbatar da sahihancin wannan labari da muka kawo muku, za ku iya duba shafin jaridar Aminiya Daily Trust a labaransu na jiya domin tabbatar da wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa tare da Duniyar Fim domin kawo muku sahihan labarai daga manya-manyan jaridunmu na nan gida Najeriya da ma na waje. Sannan muna masu sanar da baƙinmu maziyarta wannan tasha tamu mai albarka ta Duniyar Fim cewa kar da su manta su taɓa alamar subscribe, kana su taɓa alamar ƙaraurawa domin a sanar da su da zarar mun ɗora sabon shiri.